Insha Allah ga hatimin Suratul Isra'i. A wannan hatimi ana amfani da shi ta fuskoki da dama. To amma insha Allahu za mu yi bayani a ɓangaren wanda yake so Allah ya bashi jari ko gida ko mota ko wata buƙata da ta taso kake so Allah ya biya maka wannan buƙatar cikin gaggawa. To insha Allahu alfarma Annabi da Alƙur'ani, ba mu muke yi ba, Allah ne yake yi. To kuma shi muka ce a roƙa, kuma in dai an roƙe shi, in Allah yadda abin da za a roƙe shi bai fi ƙarfin shi ba. A jarraba wannan aikin, in Allah yadda za a yi ma iyayenmu addu'a. A wannan sirrin da kuke gani sirri ne na Suratul Isra'i. Yanda kuma ake yin sirrin, ana rubuta wannan hatimi a jikin farar takarda. A tsakiyar hatimin za ka sa sunan buƙatar ka. To insha Allahu idan kai haka, hatimin da aka rubuta a naɗe shi a ɗora a kan carbi. To bayan an ɗora a kan carbi, sai a zo a yi muftahul amal. Bayan an yi muftahul amal, sai a karanta ita wannan sura ta Suratul Isra'i ƙafa uku. Idan aka zo daidai wajen da ake cewa ayyan mata da u falahul asma'ul husna ko falahul asma'ul husna, ya danganta da ƙira'ar da kake. To insha Allahu in aka zo daidai nan, to sai a tsaya a karanto asma'ul husna ɗin, sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. To su ma ana maimaita su ƙafa uku in aka zo daidai nan. Ayyan mata da falahul asma'ul husni. To in Allah dan aka zo nan, sai a karanto sunayen Allah guda 100 ba ɗayan nan, sau uku ake maimaita su, sai a ci gaba. A haka ake yi, a ƙafa uku ake karanta Suratul Isra'in. Duk in an zo daidai wannan ayar, ita kuma sai a maimaita sunayen Allah guda uku sau uku. A haka ake yi insha Allahu. Idan ka gama, ka roƙi Allah dukkanin buƙatarka. Neman aure kake, neman jari kake, a'a kasuwa ce ta tsaya, a'a aikin kake nema, ko gida kake nema, ko mota kake so Allah ya baka, dukkanin wani abu da zaka roƙi Allah to bai fi ƙarfin Allah ba. A roƙe shi insha Allahu ta wannan siga, alfarma Annabi da Alƙur'ani, za a sha mamaki. Mun yi izini ga duk wanda ya yi wa Annabi salati a comment ɗin wannan bidiyo.